السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. وبعد، jama'a masu kallo na ko masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bidiyo da nake ƙoƙarin saki sunan shi "Daga gida maimakon daga masallaci". Na farko, ina son yi amfani da wannan dama in ba wa 'yan uwa haƙuri sakamakon ba mu samu gabatar da sallar Juma'a ba, ba dan ranmu yana so ba, sai don haka Allah ya ƙaddara kuma bin umarni ga shugabanni. Zahirin magana, ni da nake magana ba ra'ayina ba ne, ba ni da goyon baya a rufe masallacin Juma'a. To amma kuma na bi doka kamar yadda shugabanni tun daga na ƙasa da na jiha da sauran shugabanni na gwamnati suka ba da umarni a rufe masallatai. To mun rufe masallaci kuma mun yi sallolin azahar a gida maimakon sallar Juma'a. Yanzu haka ina magana ne daga gida kamar yadda na faɗa. Sai dai ina son ba wa shugabanninmu na addini shawara cewa su ji tsoron Allah, wani lokaci su dinga tsayawa suna faɗa wa hukuma gaskiya. Duniya ba ta taɓa shaida bala'i irin wannan ba. Zan yi tsokaci cikin abin da na ga wani malami ya faɗa cewa alhamdulillah, yake cewa ya gode wa corona. Domin corona ta sa 'ya'ya sun ga iyayensu, ta sa mata sun zauna da masu gidansu, ta sa a rufe duk wani gidan alfasha, a rufe club, a rufe gidan giya, a rufe gidan ƙwallo. Kafin a rufe masallaci duka a rufe wayannan masallatan. Yau su Arsenal, su Manchester, su wane ne, duk wayannan gidan ƙwallon an rufe. Duk wani dandalin saɓon Allah, corona ta dakatar da shi, a rufe shi. Ba don hana sallah da rufe harami ba, da mun ci gaba da roƙon Allah ya bar corona ta zauna da mutane. To amma saboda haramin Allah da haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haramin Makka da Madina, muna baƙin ciki da wannan cuta kuma muna roƙon Allah ta'ala ya yi ta. Sannan zan dawo kan shugabannin Najeriya wanda aka zaɓe ku shekara 5 kuna wa mutane mulki. Mulki irin na ƙarya da yaudara da zalunci. Bayan kun san cewa alƙawuran da kuka yi wa mutane kun kasa, yanzu kuma kuna ƙoƙarin tsare mutane a gida, ko rufe musu gidaje, ko rufe musu kasuwanni, ko rufe musu tasha, kuna ƙoƙarin rufe musu hanya. Ko kafin ku rufe musu gidajensu da hanyoyinsu ku ba su abinci, ko ku nemi wata hanya da za ku ba su tallafi, ko kuma ku ƙyale mutane su je su nemi abinci. Domin wallahi in kuka rufe mutane a gida, bala'i ya musu yawa. In suka fito, waɗannan kuyakuyan sojoji da 'yan sandan da kuka tara a bakin hanya ba su isa su hana mutane su yi muku tawaye ba. Ku ji tsoron Allah. Mun sani kuna zaluntar al'umma. Ba a taɓa yin wani lokaci da ake sace kuɗin al'umma a ƙasar nan da sunan gyara irin wannan lokacin ba. An sace dukiyar al'umma, ana yin abin da aka ga dama. Shekara 5 ba a yi wa kowa komai ba. Babu abin da kuka iya sai ƙarya, ƙarya. To saboda haka ku ji tsoron Allah. Lalle kafin ku tsare mutane a gida, ku tanadar musu abinci. In ba ku tanadar musu abinci ba, duk abin da talakawa suka muku, ku kuka jawo. Abu ya ishe ku ishara, an ce za a rufe kasuwar Madalla, aka tura 'yan sanda, mutane suka kori 'yan sanda. To saboda haka idan yunwa ta koro mutane daga cikin gida, to ku sani cewa sojojinku da 'yan sandanku ba su isa su tare mutane ba. Wannan shine saƙona zuwa ga shugabanni na addini, su gaya wa hukuma gaskiya. Shugabannin gwamnati, ku yi wa mutane adalci. Ku duba yadda muke zaune cikin zafi, ba wuta, babu ruwa, ba komai na more rayuwa a Najeriya. Duk arzikin da Allah ya mu Najeriya, ɗan Najeriya a baƙin ciki yake rayuwa. Kamar ba kwa fita ƙasar waje kuna ganin abin da yake faruwa. Saboda haka wannan saƙo shine ya kamata ya biyo huɗuba, amma ya zama daga gida zuwa ga kunnen waɗanda suke shugabanni. Kafin mu fara yi muku addu'ar Allah ya tsine muku albarka ko Allah ya haɗa ku da corona wacce tafi wacce ake ciki yanzu. Fishin Allah shi ya jawo waɗannan bala'o'in a duniya, kuma ba ku daina tsokanar Allah ba. Saboda haka idan ba ku daina tsokanar Allah ba, ga ku ga Allah wanda ya halicci sama. Wannan shine saƙona. Ina ba 'yan uwa haƙuri waɗanda suke ta bugo waya, suna ta kira, suna turo saƙonni, har da wanda ke buƙatar ji ci gaban tattaunawa da muka yi da ni da Malam Zayyanu, ba da Malam Abubakar ba, da Malam Zayyanu ne muka tattauna. Saboda haka wannan tattaunawar iyakarta kenan, hira ce muka zauna muka yi, muka tura muku abin da muka fahimta. Wannan kuma maimakon huɗuba da bamu samu ba, wannan shine saƙona na Juma'a mai taken "Daga gida", kuma zuwa ga kunnen shugabannin addini da shugabannin al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.